Fantami maƙaryaci ne. Fantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne.
Mutane kar su yi mamaki kasancewar ta fito ta yi a irin waɗannan abubuwan da ta yi. Matan da suke na kudancin Najeriya da matan da suke a Middle Belt, waɗanda waɗansu su ma ba musulmai ba ne, kuma manya-manyan 'yan siyasa ne, kuma mata ne, da waɗansu wanda ake da su a arewa maso yamma inda ita wannan Naja ɗin ta fito, babu duka waɗannan matan in ka haɗa su, babu mace mai mara tarbiyya irinta. Dukkaninsu a Najeriya ba za ka samu mace mara tarbiyya cikin mata waɗanda suke gwagwarmaya cikin 'yan siyasa irinta ba. Ko dai tun farko a gidansu ba a bata tarbiyya ba, shi yasa take irin abubuwan da take yin nan, ko kuma abin da muka fi kyautata zato, mu kyautata iyayenta zato, sun bata tarbiyya bata bi su ba.
Martanin Sheikh Sani Isa Kano kenan ga Hajiya Naja'atu Muhammad biyo bayan kalaman rashin ladabi da rashin ɗa'a da ta yi wa malama addini Professor Isa Ali Pantami kawai dan ya shigo siyasa, wanda Sheikh Sani Isa Kanan ya Allah wadai da ire-iren waɗannan kalaman nata, har ma ya maida mata da zazzafan martani kamar haka.
Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, kamar yanda masu kallo suka ga cewa akwai wani bidiyo da yake yawo na wata mata da ake gaya mata Naja, wadda ta fito ta yi zagi, ta zazzagi Malam Isa Aliyu Pantami, ba don komai ba saboda ya ayyana, ko in ce ya bayyana aniyarsa ta fitowa takarar gwamna. To, kamar yadda na faɗa a, ina jin bidiyo na na farko ba na biyu ba. Dama akwai kaso na farko, ko in ce akwai kaso na huɗu cikin kaso guda uku da na faɗa a baya. Wanda wannan kaso na huɗun ban ambace su ba a wancan bidiyon da na yi na biyu. Waɗanda su ne wato kasan 'yan siyasa waɗanda suke maƙiya malaman addinin Musulunci. A wancan kaso a bidiyo na biyu ban ambace su ba saboda wani dalilai yasa na tsallake su. To amma yanzu ya kamata na ambace su a yanzu saboda yadda ita wannan mata ta fito take wannan zagin cin mutunci, take wannan maganganu na aibatawa ga shi Malam Isa Aliyu Pantami a lokacin da bai taka mata ba, bai zubar mata ba, bai ci mata mutunci ba, bai faɗi wasu maganganu a kanta ba ita a karan kanta. Kuma mutane kar su yi mamaki kasancewar ta fito ta yi a irin waɗannan abubuwan da ta yi, wanda ko shakka babu a kudancin Najeriya akwai mata 'yan siyasa. A Middle Belt, wato arewa ta tsakiya kenan, akwai mata 'yan siyasa, waɗansu su ma ba musulmi ba ne ba. Haka a arewa maso yamma ɗin akwai mata 'yan siyasa, amma duka cikinsu, da matan da suke na kudancin Najeriya da matan da suke a Middle Belt, waɗanda waɗansu su ma ba musulmai ba ne, kuma manya-manyan 'yan siyasa ne, kuma mata ne, da waɗansu wanda ake da su a arewa maso yamma inda ita wannan Naja ɗin ta fito, babu duka waɗannan matan in ka haɗa su, babu mace mai mara tarbiyya irinta. Dukkaninsu a Najeriya ba za ka samu mace mara tarbiyya cikin mata waɗanda suke gwagwarmaya cikin 'yan siyasa irinta ba. To lallai ita a kanta abin da nake zargi ya faru abubuwa ne guda biyu: ko dai tun farko a gidansu ba a bata tarbiyya ba, shi yasa take irin abubuwan da take yin nan, ko kuma abin da muka fi kyautata zato, mu kyautata iyayenta zato, sun bata tarbiyya bata bi su ba. Shine gwara mu kyautata musu zato a haka, tunda ba mu da dalilin da yake nuna cewa ba a bata tarbiyya a gidansu ba. Amma ko shakka babu, idan muka ɗauki cewa gidansu an ba ta tarbiyya ta ƙi bin iyayenta, shine abin da muke tsammani, domin babarta, mahaifinta da mahaifiyarta in suna da rai, suna raye, ko kuma in suna raye ɗin, abin da take yi ɗin nan babu yadda za a iya musu daɗi a matsayinsu na waɗanda suke son su ga 'yarsu ta samu tarbiyya. Ko da In ka ɗauki ma ka ɗauke maganar addini ka ajiye a gefe, a'a, a ce a al'adance duk mutumin da aka ce ɗan arewacin Najeriya ne, ba maganar musulmi ko wanda ba musulmi ba, ko wanda ba musulmi ba ne, baya irin rashin tarbiyya irin nata. Ballantana ita tana ikirarin cewa ita musulma ce. Saboda haka shi yasa tun daga farko ita wanda ta fara wa ba daidai ba, Allah ne ta fara wa ba daidai ba da manzansa. Su suka fara kafa mata doka ta ƙetare, ta ƙibi, ta yi fatali da su, ta ƙi bin tarbiyyar da iyayenta suka bata, wanda Allah subhanahu wata'ala lalle ya yi umarni da kuma su da iyaye a bi su. Amma ita a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya wancan umarni na tabi iyaye, da alamun abinda suka bata na tarbiyya bata bi su ba a nan gurin. Saboda haka sai ta saba wa Allah, ta saba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da take ikirarin ita mai bin sa ce. Kuma abin da nake son na faɗa mata shine, wallahi kafin lokaci ya ƙure mata, in ta mutu a wannan turbar, in dai ta mutu a wannan turbar da take kai, wallahi ko ƙanshin aljanna ba za ta ji ba. Domin akwai maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa akan ba ma wai mace ba, akan namiji mai irin ɗabi'unta, wanda in dai mutum ya mutu yana da irin wannan ɗabi'un na cin mutuncin mutane da sauransu, wallahi ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Ballantana ita tana mace, a matsayinta na mace. Wannan na farko, bayan cin mutuncin gidansu ne inda ta fito kenan, to wallahi cin mutuncin ƴaƴanta ne in tana da su. Domin a nuna wannan matar a ce babar kaci take irin wannan burede a tasha, a kafafen watsa labarai, tsakiyar 'yan siyasa, ko shakka babu a matsayinka na wanda in ka san mutuncin kanka, ta ci mutuncinka, kuma ba haka ya kamata babarka ta kasance ba. Sannan magoya bayan Malam Isa Aliyu Pantami su kwantar da hankalinsu. Duk mutumin da ka ga Naja ta fito tana aibatawa, tana ce ba ta yin sa, to shaidar cewa ya ci zaɓe ya gama kenan. Domin ni abin da na fahimta ma, duk wanda Naja ta fito ta yaba a matsayinsa na ɗan siyasa, to ya faɗi zaɓe. Domin ni a fahimta ta nake faɗa, fushin da Allah ya yi da Naja, kasancewar irin halinta, to shi yake sanyawa idan ma Naja ta makale jikin ɗan siyasa ba zai ci zaɓe ba, domin fushin da Allah ya da ita yana shafar ka. Shi yasa ba irin jafa'i da bata yi wa Tinubu ba, ba irin tsinuwa da tofin alatsi ne da bata yi wa Tinubu ba tun kafin Tinubu ya zama shugaban ƙasa, amma ƙarshe ya ci zaɓe. To shi yasa kamar yanda da ta fito yanzu tana zagin Isa Aliyu Pantami, tana ce masa munafiki, ita ce babbar munafaka. Tana ce masa maƙaryaci, ita ce babban maƙaryaciya. Domin a daga shekara ɗaya zuwa yanzu, idan za a ƙirga ƙarya da Naja ta yi a cikin gidajen talabishin da gidajen rediyo, ta yi ƙarya ta fi guda 144, dozin so dozin kenan. Domin ita ƙaryarta ma har ma ya zama na cewa ma ba za a iya lissafa ta ba. Wani shi Malam Isa Aliyu Pantami, wataƙila ƙarya da kike cewa ta yi, kina iya lissafawa ɗaya ce ko biyu ko uku. Amma ke ƙaryar da kike yi ko irin abubuwan da kika yi na munafunci da kika ce shi munafiki ne. In an ce mutum munafiki, yana ɗaukan a matsayi guda biyu. Ko dai ya zama munafunci, babban munafunci shine mutum na fita daga musulunci, ko kuma a'a, munafunci na me, na ƙaramin munafunci. Domin munafunci kala biyu ne. Idan ya zama babban munafunci ne, shine na a haɗa kai da kai a wa addinin musulunci zagon ƙasa, to wannan babban munafunci ne. In kuma ya zama na cewa munafunci ne ƙaramin munafunci, shine idza hadatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idan tumina khana, ko wa idza in tumina khana. To waɗannan abubuwan guda uku su suke tabbata a ce mutum munafiki. To Naja ta fito ta faɗi ƙaryar da Malam Ali Isa Pantami a farko kenan. Na biyu, waye ya amince masa ya ha'ince shi? An gane ko? Sannan da wa suka yi alkawari Malam Isa Aliyu Pantami ya saba wannan alkawarin? Domin mutum baya zama munafiki sai ya cika waɗannan sharuɗan guda uku kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. In ku ta ce a'a, a molanka ta ce masa munafiki, to ai ita ce ta tabbata cikakkiyar munafuka, saboda taken 'yan siyasan Najeriya shine suka ce ba ka zama ɗan siyasa sai ka iya munafunci, ka iya cin amana, ka iya ƙarya. Haka suka ce, kuma ita 'yar siyasa ce. Saboda haka to idan bata iya kawo dalilan da suke nuna cewa Malam Aliyu Isa Pantami munafiki ba ne, to ita ce cikakkiyar munafuka, domin ta kira kanta da me? Cikakkiyar 'yar siyasa. Kuma ƙa'idar siyasa, kamar yadda masu filosofin siyasa suka faɗa, sai ka cika waɗannan sharuɗan guda uku ka cika cikakken ɗan siyasa. To kaga.
Ita ce ta cika cikakkiyar munafuka kenan, ba Malam Isa Aliyu Pantami ba. Kuma muna gaya wa irinsu waɗanda suke 'yan siyasa aƙida, ba ku isa ba. Yadda kuke da 'yanci, yadda take da kike da 'yanci ki fito ki bayanin cewa ke wance ce kuma kina da 'yanci ki magana akan kaza da kaza ko har ki tsaya takara. Malam Isa Aliyu Pantami ma yana da wannan 'yancin. Kuma idan kin isa, kamar yadda Malam Isa Aliyu Pantami ya fito ya ƙudura aniya ko ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamnan garinsu na Gombe, ake ma 'yar Kano ce, kina da 'yanci. In kin isa ki fito ke ma ki declare, ki fito ki tsaya takarar gwamnan Kano in kin isa kin kai. To wannan shi zai nuna wa duniya cewa tana yin hassada da Malam Aliyu Isa Pantami. Abinda ta shafa shekara da shekaru take yin siyasa ta gaza yi shine na ta tsaya takarar gwamna a garin su na Kano. Shi Malam Aliyu Isa Pantami, ita a ganin ta ya shiga siyasa kwanan nan, har gashi yana ƙoƙarin zama gwamna. Kuma kamar yadda na faɗa zan maimaita, abinda Naja ta yi na sukan Malam Isa Aliyu Pantami, na nuna adawa da shi, shi yake nuna Malam Isa Aliyu Pantami yana dab da zama gwamna. Domin duk wanda Naja ta yi adawa da shi, duk wanda Naja ta soka ta nuna baya tare, ba ta tare da shi, to mu a iya fahimtar mu ya nuna Allah na tare da wannan mutumin. Domin duk wani mutumin kirki, duk wani mutumin da Allah ke so ke ƙauna, babu yadda za a yi su zauna guri ɗaya ko babu yadda za a yi Naja ta ƙaunace shi.